Tunatar da su da ayoyin Allah, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa zama kurame ko makafi ga ayoyin Allah. Ka duba yadda Qur'anin nan fa duka Allah ya saukar ne don ya gyara al'umma, amma haka al'ummar take a yanzu. Al'ummar mu yanzu a Najeriyance da a duniyance, irin nau'in sabon Allah da ake yi, ko mutanen Adawa da Samudawa da Allah ya halakar, wallahi abin ba su yi rabin sau balle, wallahi ba su yi rabin balle su yi kamar sa. Rabin abin da ake yanzu ba su yi ba. Al'ummar da aka saukar mata wannan Qur'ani kuma ita ce haka. Gaba na ƙarshe saboda ƙarancin lokaci shine makhraji da khatima. Na farko, karatun Qur'ani da yake ba wa mutum mafita a rayuwa shine wanda zai karanta Qur'ani don Allah. Ibnu Abi Jamra rahmatullahi alaihi ya ce abin da yake kwaɗayi ya dace ya zama a rayuwar musulmi kullum a duniya bayi da aiki kamar gyara zuciyarsa tsakaninsa da Allah. Ya ce ya yi kwaɗayin a samu a cikin malaman musulunci akwai wanda ba su da aiki a duniya sai karantar da mutane muhimmancin gyara zuciyarsu, ya zama aikinsu kenan a duniya. Baya ga wannan, Abu Zur'a rahimahullah da Ibnu Abi Hatim suke cewa iya da muhimmanci ya zama duk abin da mutum zai san hadisin innamal a'malu bin niyyati ke aiki. Shi yasa malamai suke fara rubuta littafi da shi. Me dalili? Shine ikhlasi. Ikhlasi ke sa Allah ya tunkuɗe maka musifar shaidan, kamar yadda ya kare Yusuf alaihi salam don ikhlasin sa. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al mukhlasin. Saboda iya da ikhlasi Allah ya kare shi. Abu na biyu shine tartilul Qur'an wa taghanni bihi, jeranta karatun Qur'ani. Dole mutum ya koyi karatun Qur'ani. Babu wanda ya asara a rayuwa kamar mutumin da ya iya karatun jarida, zai buɗe ko ina ya karanta, zai iya karanta modern biology, ya iya duk harkan kasuwanci. In ka tambaye shi kuɗin buhun suga zai gaya ma, buhun shinkafa ya sani, duk abin da ya kara kuɗi ya sani. In ka tambaye shi kuɗin katako ya sani, yaya ake benci ya iya. Amma babu Qur'ani a zuciyarsa, babu asarar da ya kai wannan, babu asara da ya kai wannan. Allah ce wa rattilil qur'ana tartila, ku karanta Qur'ani karantawa. Ba a gaggacin karatun Qur'ani, dole na karanta shi a nutse don a riƙa bibiyan sakonnin da Qur'ani ke tura zuwa ga mutanen zuciyar masu imani. A cikin Qur'ani Allah bayyana mana masu imani suke karanta Qur'ani da wannan: alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi haqqa tilawatihi. Su karanta daidai, su bi ma'anan, su yi aiki da ma'anan, su gyara alaka tsakaninsu da Allah. Na uku, shagaltuwa da karatun Qur'ani a dare iya da matuƙar muhimmanci. Babu lokacin da Qur'ani ke shiga zuciyar mutum kamar mutum ya riƙa karanta Qur'ani a dare. Shi yasa Allah ya ce inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lalle tashin dare shi yafi tsananin datar da zukata, kuma shi yafi kowanne daidaituwa wajen fahimtar saƙon Allah. Shi yasa Qur'ani Ali Imran Allah ke cewa suna karanta littafin sa ana al-laili, ana al-laili Allah ya kira a tsakiyar dare suke tashi suna karanta, saboda lokacin da saƙon ya fi isa zuwa ga zuciya kenan. Ya zama duk ƙarancin lokaci akwai time da kake warewa a dare don Qur'ani ya riƙa shiga zuciyarka. In za ka yi baccin rana, don a dare ka yi karatu iya da muhimmanci. Na huɗu daga cikin muhimman ababe na tasirin Qur'ani da zai taimaka mana shine kaɗan adam ya tsaya daga fahimtar koyon Qur'ani, koyon yadda ake karanta Qur'ani, koyon ilimin tajwidi, koyon tatbiki a cikin Qur'ani, koyon ilmul wasa'il. Ba a sanin tafsirin Qur'ani, tafsiri na ilimi, sai mutum ya dage ya koyi menene ma'anan Qur'ani ta ɓangaren sanin ilmul wasa'il. Waɗannan ilmukan su ne fa suke sa a gane Qur'ani da a yau ake rena su: ilmul wasa'il, ilimin nahawu, ilimin balaga, ilimin saraf, ilimin usulul tafsir, ilimin mustalahul hadith, ilimin usulul, ilimin nasikh wal mansukh. Waɗannan fa su ne ilmummukan da ke sa a fahimci Qur'ani. Yau ɗalibi yana ga ɓata lokaci ne tsaya yana nahau, yana saraf, yana balaga, yana ga mustalahul hadith. A'a, shi kai tsaye yake shiga tafsirin. Ba a wannan. Ɗalibi dole bi waɗannan maratib ɗin don ya fahimci Qur'ani. Shaykhul Islam rahmatullahi alai yake cewa man fassara al-Qur'ana bi ra'ayihi fa in asaba faqad akhta'a fi dalil wal madlul alaihi. Duba cikin at-tafsir al-kabir, ya ce wanda ya fassara Qur'ani kawai da fahimtar sa yake yi, haƙiƙa ko da ya dace a fassaran yayi kuskure, kuskure a fassaran da kuma kuskure a kafa hujja da ayar abin da yake kafa hujja da ita. Irin sabbin aƙidun da yara ke shiga na zafin kai, za ka ga wani yaro bai gama arba'un hadis bai yana tafsirin Qur'ani.
Sai ce maka wai tadabburi yake, baka tadabburin Qur'ani da abin da yafi ƙarfin ilimin ka, sai da iya abin da ka san shi tafsirin magabata. Manhajin sunna, kar ka yadda ka fasara Qur'ani baka da magabacin da ya rigaye ka. Shi yasa Imamu Ahmad rahimahullah ke cewa iyyaka thumma iyyaka an taqula qawlan laysa laka alayhi salaf. Da ka tsaya kana tunanin ya zaka kafurta wani ko ka haramtar da kaza, gara wannan lokacin ka koma ka koyi ilimin nahawu, balaga, saraf, mustalahul hadith, ilimin usulut tafsir, ka zo ka shiga cikin Qur'ani ka ga yaye magabata suke fassarawa. Ga takaddu an hudashar da kai daga tafsiri. Takaddu na ƙanana ƙanana da ke da muhimmanci wa ɗalibai da suke koyan tafsiri, mutum ya riƙa ɗauka yana leƙawa yana sanin ma'anan ababe. Akwai Tafsirul Karimin Rahman na Al'allamatul Qasim Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullahu ta'ala rahmatullahi alai. Wannan tafsiri iya da muhimmanci ga ƙaramin ɗalibi da ke koyan tafsiri. In mutum ya shiga tafsir bil ma'athur, tafsirin Abu Ja'far iya da muhimmanci. Akan abubuwa na zamani, Ruhul Ma'ani iya da matuƙar muhimmanci na Imamul Alusi rahimahullah. Haka kuma tafsirin Jamaluddin Al-Qasimi rahimahullah iya da matuƙar muhimmanci. Waɗannan tafsirai kada mu gajiya da karanta. Sunna ya kai a bashi wannan suna. Malam Ja'far, Allah ya ji kansa, da kansa ya tara ɗaliban University of Maiduguri suna gana, ya ce yana sayan tafsirin Malam Haifan ya kunna don ya je ya karu da ilimin da ke cikin maganarsa. Ya ce yana karuwa da tafsirin abin da bakinsa ke faɗa. A cikin ɗaliban da suka je ke gaya musu, akwai ɗaliban da daga 'yan jihar Bauchi ne. Lokacin na je Maiduguri jami'a wa'azi, ya ce musu yakan ware lokaci saboda binciken da Malam Haifan yake yi, babu wani mutumin da ke da yalwan lokaci da zai wannan binciken. Kusan yan uwa ahalus sunna kowa ya yi itirafin bayi da lokacin da zai iya barewa da ya kai abin da Malam Haifan yake yi. Zai iya ɗaukar rayuwa mai tsawo daga sallan isha zuwa asuba bai yi bacci ba. Rayuwa daga isha zuwa asuba lokaci mai tsawo ba sai ya bacci ba a rayuwarsa, yana binciken Qur'ani, tafsirin magabata. Wannan ababin misali ne. Dan uwa Malam Muhammad Awwal Adam iya da ƙoƙari, hafizahullahu ta'ala, in yayi niyyar tafsirin iya da ƙoƙari. Dan uwa Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe in yayi niyyar tafsiri shi ma yana da ƙoƙari, ran da baya jin tsokana ko wasa. In tafsiri dai tsakanin da Allah na yi itirafin da yana da ƙoƙarin tafsirin Qur'ani. To akwai su da dama waɗanda idan za su yi tafsirin, in sun yi binciken za su ba da ilimi. To jin muryarsu zai taimaka mana wajen fahimtar Qur'ani. Waɗanda suke fahimtar Larabci sosai, jin tafsirin irin Sheikh Salman Al-Auda iya da muhimmanci, Ishraqatul Qur'aniyya da yake yi. Ana samun su yanzu album album, ana rubuta littafi littafi. Akwai tafsirin Qur'ani na Abu Abdurrahman Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah, tafsiri na abun al'ajabi da yake yi, wanda istinbadinsa da fikinsa a Qur'ani babu abun da mutum zai faɗa sai dai a ce kyautar Allah ne. Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah ya ce Allah ya ba wa Ibn Uthaymin fikihu a Qur'ani da hadisi, yadda yake sarrafa fikihu ya ce daidai ne da yadda Annabi Dawud ke sarrafa ƙarfi. Ya ce mun yi itirafi yadda Allah ya bashi ƙarfin cire hukunci Qur'ani da hadisi ya yi kama da yadda Annabi Dawud ke sarrafa ƙarfi. Waɗannan in kana bin tafsiran sun ilimin ka ya kai akwai karuwa. Qur'ani littafin aiki ne, ko mu riƙa karanta don mu yi aiki. Bayan nan mu riƙa isti'aza lokacin karatun Qur'ani, wa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Mu karanta mu fuskanci alƙibla inda hali ba wajibi ba ne, mu karanta da alwala ba wajibi ba ne, amma iya da muhimmanci. Mu tara tunanin mu waje ɗaya, ba wai adadin mai muka karanta ba, ko mu kula da adadin me ya tasiri a zuciyar mu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waɗannan su ne yan uwa da na ba da misali a Najeriya. Bayan nan
بسم الله الرحمن الرحيم.
Billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim.